Ko kun san tasirin ƙungiyar Houthi a Gabas ta Tsakiya? Ƙungiyar mayaƙan Houthi da ke arewacin Yemen mai hedkwata a Sana'a da ke ƙasar Yemen ta shafe tsawon lokaci tana ƙoƙarin faɗaɗa tasirinta a Gabas ta Tsakiya, sai dai ƙasashen Turai da Amurka da ke ƙawance da Isra'ila sun daɗe suna zargin cewa ƙasar Iran ce take tallafawa ƙungiyar. Ko a shekarar 2021 ƙungiyar ta zantar da hukuncin kisa kan wasu mutane tara, lamarin da ya sa Majalisar Ɗinkin Duniya da Tarayyar Turai da Burtaniya da Amurka suka yi Allah wadai da kakkausar murya kan kisan da 'yan tawayen Huti suka yi wa mazan tara a shekarar 2021. Kotun 'yan tawayen Huti ta ce ta yanke wannan hukuncin kisa ne sakamakon samunsu da hannu kan kisan shugaban 'yan tawayen a shekarar 2018 a harin da aka kai ta sama. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce hukuncin ya saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa, yayin da Amurka ta ce abin tashin hankali ne bayan shafe shekaru ana azabtar da mutanen. A yanzu dai ƙungiyar ta Huti tana ci gaba da nuna tasirinta kan yaƙin da ke gudana tsakanin ƙungiyar Hamas da dakarun Isra'ila a zirin Gaza, yaƙin da ke ci gaba da shafe rayukan dubban Falasɗinawa. Masu sharhi kan siyasan Gabas ta Tsakiya suna ganin cewa ƙungiyar Huti a halin yanzu tana da damar dagula lamura a yankin Gabas ta Tsakiya,